Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna maka cewa zaka create din tables a cikin database, okay? So a wancan bidiyon mun nuna da zaka create din database step by step, wanda insha Allah yanzu a wannan bidiyo namu ne za mu bayani ne game da zaka create din tables cikin sauki a cikin database ɗinka ba tare da wata damuwa ba. Okay guys, so mu je ga bidiyon. So domin creating table kawai zaka zo, for example, zaka zo daga nan wurin, sai ka zo, for example, ka zo ka ce, to kamun nan zaka fara da use, okay? Zamu fara da use, zamu shiga cikin database din da muka kira ga tana sunanta MyDB a wancan bidiyon ko, sai mu zo mu ce MyDB, okay? Use MyDB. Idan muka ce use MyDB kamar yadda kuke gani, so yanzu zamu zo mu execute, okay? So yanzu muna cikin MyDB, okay? So lafiya lau ne, yanzu mun shigo cikin database din mu. So yanzu a nan wurin za ga cewa ga table nan, but amma in ka taba shi ba zai motsa ba saboda babu komai a jiki, ba mu riga da mun creating table din ba. So yanzu abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin ne, sai mu zo mu ce create, okay? Za mu zo mu ce create. Idan muka ce create kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce table, okay? Create table. Idan muka ce create table, so sai mu zo mu saka table name din. For example, table name ina barin ba shi na employees, okay? So idan na ba suna employees kamar yadda kuke gani za na wurin, barin dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. So nan zaka iya bashi duk irin sunan da ya maka, maybe sunan ka, sunan wani abu, duk dai sunan da kake so, amma kawai na ba na suna employees, ra'ayina ne wannan, okay? So yanzu zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce employees ID. For example, bari in zo in fara da wannan, bari in zo in ce employee, bari mu gani, employees, bari mu gani. So bari mu zo mu saka underscore, sai mu zo mu ce ID, employees ID. So duk abin da ka saka, ka tabbata kana saka mishi comma. Idan har baka saka comma ba a cikin table, inda baka saka comma ba, so gaskiya zai ta baka error da dai sauransu, okay? So I'm sorry, employee ID, okay? So yanzu barin dawo daga nan wurin, sai in zo bayan na saka employee ID, so bari in zo daga nan wurin, for example, in zo in ce paste, okay? I'm sorry, wannan employees ID din me ke tafiya ne? So bari mu gani, bari mu gani, okay? I'm sorry, bari in ƙara rubuta shi, employees, okay? Employees, I'm sorry, alhamdulillah, okay? So sai yanzu in ce ID, okay? Kamar dai da na yi shi ɗazu, okay? Just bari mu gani, bari in kammala rubuta mu gani, okay? So yanzu bari in zo, for example, in zo in ce paste, bari in saka underscore, sai in zo in ce name, first name, okay guys? First name. So yanzu na saka first name, yanzu shi ma bari saka mishi comma, for example. So bayan mun yi wannan kamar yadda kuke gani, yanzu bari dawo daga nan, sai yanzu in ce last, okay? Last. Idan na ce last kamar yadda kuke gani, yanzu bari saka wannan, sai yanzu in ce name, okay? Last name shi ma bari saka mishi comma, okay? So yanzu bari dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai yanzu in ce, for example, bari in ce weekly, bari in saka underscore, sai in ce pay, okay? Ma'ana za a rinka biya, for example, duk sati, ya dai danganta da irin database ɗin da kake so ka kirkira. So yanzu wannan weekly pay shi ma bari in zo in saka mishi comma, for example. So yanzu bari in dawo daga nan wurin, for example, sai in zo in ce hire, bari mu gani, bari in saka underscore, sai in ce date, okay? Ma'ana date irin lokacin da aka abin nan din dai sauransu, okay? So yanzu bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, bari in saka wannan, okay guys? In rufe wannan, bari in rufe shi, okay? So yanzu bayan na rufe shi, okay guys, I'm sorry, bari in saka mishi wannan. So bayan na rufe shi kamar yadda kuke gani, na rufe parenthesis din, okay? So abinda za ka yi kawai yanzu a nan wurin, so wancan za mu yi amfani da integer, okay? Ga nan zan zo kawai daga nan zo in ce int, okay? Idan na ce int kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, okay guys, wannan employees ID din me yasa yake ta ba mu error? Okay, so don't know why. Bari mu gani, create table, employees ID. So what? Okay, na sa a nan wurin, na dan saka mishi abin nan ne, okay? Na saka semicolon a ƙarshen employees name ɗin nan, wurin sunan employees din, shi yasa, okay? So ga yana zaman bashi int, ma'ana integer, okay? So yanzu bari dawo daga nan wurin, for example. To yanzu zan zo daga nan wurin in zo in saka varchar, okay? So varchar yana baka dama ne ka saka irin adadin character da kake so user ya sa yayin creating din wannan account din nashi, okay? So for example, za ga irin ka je login a Facebook, in ka saka suna ya cika tsayi, za ga sun ce maka sunan ya cika tsayi, sai ka rage. So me anan suke bashi adadi. Yanzu for example, bari in zo in ce ba, in na ce var kamar yadda kuke ganin, ce varchar, okay? Kamar yadda kuke ganin, zai bari zo in buɗe parenthesis, for example zo in ce 50 character. For example, idan user ya saka 50, idan user ya saka suna irin 51 ko kuma 52 zuwa dai sama da haka, abin da ya samu, so kawai ya nuna mishi cewa, for example, ya nuna mishi cewa kawai bai sa da kyau ba, sai ya sake maimaita, ko kuma sunan da ya sa yayi yawa, for example, okay? So shine dai, okay? So kar user ya saka suna sama da 50, okay? First name kenan. Last name shi ma bari mu zo mu ce varchar, okay? So varchar kamar yadda kuke gani, zan dawo daga nan wurin, sai in zo in ce Shi ma bari in ce 50, for example. So nan wurin sai in ce to again shi ma last name idan ya saka ya haura 50, so shi ma dai ya kaɗo shi kawai, okay. So yanzu bari kamar yadda kuke gani nan, bari dawo daga wurin holiday, bari mu amfani da decimal, okay. So bari in zo in ce for example, bari in zo in ce decimal, okay. Ga ta nan kamar yadda kuke gani. Idan na saka wannan, bari in zo in buɗe parenthesis, for example, shi bari kawai in bar shi a haka, bari in ce 5. So wannan wurin payment ne, wurin irin biyan kuɗi haka. So na san dai adadin dai weekly dai dan ya dai danganta da irin database din wanda ka zaka haɗa ma database dan kuɗin dai da za a biya su kawai. Bari mu gani. Yanzu bari zo in ce 52, okay. Bari in bar shi haka, okay. So yanzu bari in bar shi haka, okay. So wannan lafiya ne. So sai ne wurin hire date, just wannan kawai ba sai ka sa mishi komai ba, kawai zaka zo ka ce date, okay. Ma'ana date kawai, date zai rinka abin nan ɗinka, okay. User zai rinka saka ranan kaza ga watan kaza haka ta faru, ko kuma ranan kaza ga watan kaza haka sai kaza. Kuna gani, ga dai nan dai hire date, ga nan lafiya lau, mun saita shi ma dai, okay. So bayan ka saita wannan kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zaka zo daga nan sai ka zo kai executing, okay. So bayan ka executing, yanzu ga nan kamar yadda kuke gani successful, yanzu ya mana creating lafiya lau, babu wata damuwa, ba wata matsala insha Allah. Yanzu ya mana creating, wanda yanzu idan muka dawo daga nan wurin muka refreshing, bayan mun yi refreshing, yanzu a nan wurin za mu zo daga nan wurin mu buɗe table. Ga nan kun gani muna da table mai suna employees, okay. Table ɗinmu da muka kira mai suna employees ga nan, wanda idan muka dawo daga nan muka buɗe, za ga ga nan column. So za ga ga nan employee ID, first name, last name, weekly pay, hire date, ga nan lafiya lau, komi da komi da ya saitu yadda ake so, okay. So next abin da za mu yi kuma, so yadda za ka yi renaming din wannan, for example yanzu mun saka mai suna employees, sai muka tunani ka ya kamata mu canza mishi suna zuwa wani abun daban, okay. So za ka zo daga nan wurin kawai domin wannan za ka zo ka yi amfani da wannan. Yanzu, I'm sorry, bari in goge wannan. Sorry, bari in goge wannan complete din shi mu gani. So bari in cire shi duka, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari in da daga bari in yi cutting nashi, maybe gaban sashi, okay. So kamar yadda kuka gani, domin rename, for example mun ba, idan kun duba yanzu a nan wurin, yanzu idan da daga nan wurin na buɗe nan wurin my DB ɗin nan, okay, na da na buɗe tables, so za ga cewa ga nan ina da abin nan mai suna employees, okay. Ga nan kamar yadda kuke gani. So yanzu ina son in canja mishi suna daga employees ɗin nan zuwa wani sunan na daban. So abin da zan yi kawai yanzu a nan wurin, zan zo daga nan sai yanzu in ce rename, ina son in canza table name dina, ina son in canza ma table dina suna. I'm sorry, table ɗina da na kirkira suna, bari in zo in ce, bari mu gani, I'm sorry, rename, okay. Idan ka saka rename kamar yadda kuke gani, so zaka zo ka ce table, rename table, ma'ana zaka rename na wannan table din naka. So sai ka zo daga nan wurin sai ka saka ainihin table name ɗinka, for example shine employees. Idan na saka shi kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce to, ma'ana ya min rename ɗin shi daga employees zuwa, for example, bari in zo in ce for example user login, for example. Ya mun rename ɗin shi daga employees zuwa user login, okay. So yanzu bari da daga nan sai yanzu in yi execute. Idan na execute yanzu lafiya lau, za ga successful, ga ya ce rename table employee to user login, okay. Wanda yanzu idan da daga daurin na ɗan yi refreshing, to za ga cewa kun gani wurin employee din ya canza zuwa user login, okay. But amma ni na fi son shi a employee din, saboda haka bari in maida shi zuwa employees, okay. Bari in zo in ce employees, okay. So lafiya lau ne, okay. So yanzu bari mu gani, bari mu yi rename din shi in maida shi yadda yake. Bari in ce user login ko. So yanzu bari mu execute, za mu maida shi ainihin sunan da muka bashi na farko, employee na, okay. So ga yanzu ya sake renaming. Yanzu idan ne refresh, za ga yana da employee, okay. So lafiya lau ne dai game da wannan. Shine yadda zaka creating table a cikin abin nan ɗinka. So sai kuma for example yanzu a nan wurin idan kun duba table ɗin yanzu a nan wurin, bari mu buɗe column, okay. Idan kun duba muna da wannan, in kun duba muna da employee ID, first name, last name, weekly hire date. For example, to mun manta ba mu sa user ya saka email din shi ba, ba mu sa email ba, for example mun manta, to za mu yi amfani da alter domin mu saka wannan abu nan din, okay. Yanzu for example bari mu goge wannan, zaka zo ka ce alter, okay. Idan ka ce alter kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so na ma saka ta da kyau kuwa, alter, okay. So haka take ina ganin. So sai ka zo ka ce table, okay. So idan ka ce alter table kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so za ka dawo daga nan ka dan ba da sai ka zo ka saka table name ɗinka. Table name ɗin mu shine muka ba suna employee, shi ne muka ba suna employees kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka wannan kawai sai ka yi ƙasa. Idan kai ƙasa sai ka zo ka ce add, okay. Idan ka ce add, ma'ana za ka yi adding wani abu kenan. For example sai ka saka abin da kake so ka yi adding, bari in ce email, okay. Idan na sa email kamar yadda kuke gani, wannan shine. So sai in saka character nawa muke so ya user ya rinka sa. For example yanzu bari in zo in ce ba Okay, idan na ce varchar kamar yadda kuke gani, so yanzu bari zo in bude parenthesis. So yanzu for example in ce, so user ina son in saka kai kasa da 100, okay, character kai kasa da character 100 wurin saka email ɗin nan dai sauran. So yanzu bari da daga zuwan kamar yadda kuke gani in zo in sake execute, okay. So idan na execute, in ka dawo daga ƙasa za ka ga nan lafiya lau, successful yayi creating. Wanda yanzu idan da daga nan za ka ga nan da ke ba mu refreshing ba, za ka ga dai ga sunan a jeri: first name, employee ID, first name, last name, weekly, hire date, babu shi. So yanzu idan ka zo ga nan ka dan refreshing, za ka ga cewa ga email a ƙasa ya fito. Kun gani, employee ID, first name, last name, weekly, hire date, email, ga nan ya fito lafiya lau shi ma dai. So normal ne game da wannan kamar yadda kuke gani. Wannan shine. So kamar yadda kuke gani, za kuma ka iya wannan din shi, for example, so zaka iya wannan, zaka iya rename din irin, zaka iya rename din column. Ma'ana wa'annan abubuwan su ne columns kamar yadda kuke gani: first name, last name, wanda kace. So for example nan mun saka email, so mun sai manta kai ai Gmail ya kamata in sa inda na sa email ɗin nan. Kai, na yi error. So bari mu gani. Just kawai abin da zaka yi domin rename din shi, so zaka dawo daga nan wurin ne kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka sake cewa alter, okay. Idan ka ce alter kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, sai ka zo ka ce table, okay. In ka ce table kamar yadda kuke gani, alter table kamar yadda kuke gani, so sai ka saka wannan table name din naka, employee, ga nan kamar yadda kuke gani, okay. Employee, bari in gyara, okay, bari in saka shi. So idan ka saka, za ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, sai ka zo daga nan sai ka zo ka ce rename. Idan ka ce, I'm sorry, sorry, rename, okay. Idan ka saka rename kamar yadda kuke gani, so bayan ka saka rename, sai ka zo daga nan sai ka zo ka ce column, okay. Ma'ana column za ka rename. So wayannan su ne a column, dukan suna cikin column ne kamar yadda kuke gani. So idan na ce rename column kamar yadda kuke gani, so sai yanzu daga nan, for example email, ko ga yanayin da muka saka shi a email, okay. So bari in zo in ce email, okay, kamar yadda kuke gani email, sai yanzu in ce to Gmail, okay. So ma'ana daga email ya canza mana zuwa Gmail, okay. So kamar yadda kuke gani za ana wurin lafiya launi. So idan muka saka wannan kamar yadda kuke gani, so za mu dawo daga nan wurin sai mu zo mu executing din shi, okay. So bayan mun yi executing lafiya lau, yanzu a nan za ku ga har yanzu still yana email, bai koma Gmail ba. Idan ka zo kai refreshing schema wannan abun nan din, schema ɗin nan, so za ga ya zama Gmail, ga nan kamar yadda kuke gani. A ƙasa za ku ga ya zama Gmail, ga nan inda nake dan yawo da arrow nan, ya zama Gmail, okay. So lafiya lau ne dai game da wannan kamar yadda kuke gani. So normal ne. So wannan dai shine. So za kuma ka iya irin modifying. For example yanzu Gmail ɗin nan ai mun ce ne Gmail din da muka tashi mun ce ne kai ƙasa da character 100 ko? So Gmail mun ce kai ƙasa da character 100 ne. So for example sai ka ce kai, character 100 bai yi kaɗan ba, kai bari mu modifying din shi, for example, ko kuma character 100 bai yi yawa ba, bari mu modifying din shi mai da shi 50. So yanzu domin modifying din shi kuma nan, so zaka dawo daga nan, for example sai ka zo ka sake cewa alter. Idan ka ce alter kamar yadda kuke gani, bayan ka ce alter kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka ce table, okay. Idan ka ce table, so alter table kamar yadda kuke gani, sai ka dawo daga nan sai ka zo ka saka table name ɗinka, for example employee. Idan na ce employee kamar yadda kuke gani, so sai in dawo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce more, sai in zo in amfani da modify, okay. Idan na ce modify kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce column, okay. Modify column, zan yi modify na wannan column din, sai in zo in saka abin da nake so in yi modify. For example bari in zo in ce email, okay. I'm sorry, na manta na maida shi Gmail ko? So bari in ce Gmail, okay. In na ce Gmail kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce ba. Idan na ce ba kamar yadda kuke gani, varchar, okay. So sai in dawo daga nan sai in zo in ce, so character nan da na sa mishi ne dama nake so in canza ko? So zan zo in buɗe parenthesis, sai in zo for example in ce to dama 100 muka samu ba ku manta ba. So sai in ce to so nake ya zama 50 shi ma din, ya zama kai ya kasa da idan user ya saka abin harafi sunan shi ya san ya wuce character 50 ya abin nan kawai. Zaka iya ƙara, zaka iya ragewa, okay. So yanzu da ka saka wannan kamar yadda kuke gani, yanzu za mu zo mu executing. Eh, za ga yanzu ana wurin successful, ga nan kamar yadda kuke gani a dan nan ƙasa inda nake yawo da arrow, za ga nan varchar 50, okay. Yanzu an maida shi 50 characters, okay. So wannan dai shine kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Wannan shine dai kamar yadda kuke gani, okay. So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. Wannan dai shine game da wannan. So akwai sauran abubuwa da dama da ake yi. So duba da yadda bidiyon yayi tsayi, yanzu ya kai kusan minti 13, ban so bidiyon ya ɗauki lokaci sosai. So za mu dakata da bidiyon a nan wurin dai ina ganin. So sai yanda za ka yi selecting na database shine na manta ta cikin nan. Kamar for example yanzu ba muna database ba, so ga nan a nan wurin muke ganin shi. So in za ka yi selecting din shi yanzu a nan wurin, za ka zo ka ce select, okay. Bari mu gani, bari mu zo mu ce select. Idan muka ce select kamar yadda kuke gani, so za mu da, I'm sorry, bari in gyara, select, okay. Bayan mun yi select kamar yadda kuke gani, za ka zo ka saka wannan star extra, ga ta nan kamar yadda gani. Ka saka ta star ɗin nan, okay, sai ka zo ka ce from, okay. Idan ka ce from kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka table name ɗinka shine employee ko? Za mu zo mu ce employee, okay, employees, okay. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu zo mu executing, okay. Yanzu bayan mun executing, I'm sorry, So me kawo mu nan? Okay, so execute. Okay, so bayan mun yi executing, wow, kamar yadda kuka successful, za ga yanzu ana a ƙasa ya fito. Kun gani, email ID, first name, last name, weekly pay, hire date, Gmail. Ga nan kamar yadda kuke gani sun fito lafiya lau. Mun yi abin nan din shi, okay, normal ne. Okay, so lafiya lau ne. Yanzu zaka iya canza kamar yadda kuke gani yanzu nan Gmail ne, zaka iya maida shi wurin first name wanda kace da waye. So shi ma wannan din akwai yanda zaka iya yin shi ta cikin wannan. So bidiyon da ya tsayi ne sosai. Okay, so ga yayin tunda mun nuna muku yadda za ku canza shi dai lafiya lau ne. Okay, so duka duka an zamu ga ƙarshen wannan bidiyon.